A yayin da kake so ka san fassarar komai da komai daga Turanci zuwa Hausa, a yayin kake kaucewa a koyon Turancin ma gaba ɗaya. So da yawa nakan samu tambayoyi akan cewa ni fa ina son san ma'anan komai ne, ina son san ma'anan kalmomin nan. Misali, yanzu kun fara karatu, a dama akwai wasu wanda zaka ga suna so su san komai, fasaran komai kafin su yi ainihin magana Turanci. Na sha ina faɗa na cewa ba wai sanin fasaran komai bane za ka mai da hankali wajen koyon Turanci. Ka san meye ne phrases ɗin, as in meye ne kalmomin da ake faɗa, as in kamar jumlan phrases ɗin, jumlan ko kuma abin da ake faɗa. Misali kamar gaisuwa, tambayan suna da sauransu, ya ake yi da yaren. Abin da ya kamata ka mai da hankali ne, ba wai kuma ka je ka mai da hankali akan ƙananan ƙananan abubuwan da ba su da cikakken ma'ana ba. Misali, zan kawo muku wani misali yadda ake, in dai ka bi haka to wala ba za ka iya ma Turancin ba. Misali yanzu a Turanci akwai kamar kalman haka, what ko? Just kalli abin, ko kuma bari in kawo haka. Ina so in baku misali ne, kamar ce how ko how are you question mark. How are you? Wannan abun nan tambaya ne ake tambaya, how are you, kamar in ce yaya kake, ko ba haka ba? To misali, ban san fasaran shi ba, amma na san ma'anan fasaran how, na san are, na san you. To bari nuna muku yadda mutane suke yi, yadda za ka yi kuskure bara ma ka gane kan Turanci da kake ba. Tunda kun ga na ce muku how are you, na ce muku yaya kake ko? To bari mu gani ya ya zama ya kake. How da Hausa me yake nufi? How da Hausa yana nufin yaya, ko ba haka ba? Kun ga how ya fita ko, yaya. To me ai are din ne yake nufi? Are yana nufin kamar ku ce su ne. Are su ne, kun gane? So abinda wannan are ɗin yake nufi kenan. So in different context, amma abinda aka fasarar shi kenan da Hausa, are su ne yake nufi. Alright, you kuma yana nufin kai ko ka ko kai. So yanzu misali ka ɗauki wannan kawai ka ce ok, tunda haka ne, tunda ka san how yaya ne, tunda ka san are yana nufin su ne, tunda ka san you yana nufin kai, so idan aka rubuta maka ce maka how are you, kawai sai ka ce an ce me kenan? An ce yaya su ne kai. Does it make sense? Ya ba da kwakwalwanka ma bai kana ma a ce maka yaya su ne kai, ba na maka gane ma abin da ake nufi ba. Ko kuma aka rubuta maka, kai kawai ka je ka fasara ka ce an ce yaya su ne, to ka zama babban bagware. So daga wannan lokacin za ku gane cewa kawai sanin irin wa'innan kalmomin haka ga are ɗin nan, you da kuma is da kuma your da your, kun gane, da sauransu, irin wa'innan da they ɗin ma wannan da sauransu. In ka ce wai za ka mai da hankali ne wajen sanin wa'innan, ka san fasaran wannan, ka san fasaran wannan, ka san fasaran wannan tukunna ka yi ainihin ka koyi ka san me ake faɗa a Turanci ka gane, to wallahi ba za ka taɓa ka gane ba. Kuma ina yawan faɗa ma ɗalibai na cewa ba kar su mai da hankali akan wannan. Akwai abubuwan da ba su da ma'ana, amma as in ba su da fasara specific, saboda a lokacin da kake koya bai kamata ka damu da ma'anansu a wannan lokacin ba, ka damu da sanin su, saboda da su ake amfani wajen haɗa ainihin jumla. To yanzu misali mu share wayannan. Inda na yi ta kawo muku scenario scenario kala kala wanda idan ka ce zaka mai da hankali ne akan sanin fasaran irin wa'annan ɗin nan. To yanzu tunda na ce a'a, ba wanne ya kamata a dinga mai da hankali a sanin fasaran su ba, wanne ya kamata? Zaka mai da hankali ne akan vocabulary words wanda suke nufi da abu, kamar wanda suke nuna matter ko kuma abin da kan occupy space. Misali in ce book ko book. Book yana nufin littafi. Littafi, kun ga wannan, duk inda ka je fasaran book book ne. Kun gane, yana nufin littafi. So duk inda ka gan shi a cikin sentence, littafi ne. Kuma kun ga abu ne wanda zaka gan shi, zaka iya taba shi, ka san shi. To na biyu, dan ya ce kamar ce cap, kawai ka san cap yana nufin hula. Kun gane? To irin wa'innan ne, kamar ce car yana nufin mota. Kun gane abin da nake nufi? Sannan in ce person, Yana nufin mutum. To, duk irin wa'innan su ne kamata mutum ya mai da hankali. Shi yasa officially ina kan ƙoƙarin yin wani da yake ɗalibai ne, ina ƙoƙarin bambance musu tsakanin wa'innan kalan words ɗin da kuma wa'incan kalan words ɗin, saboda farko abin da gaban ga mu fara koya a cikin karatuna, zan fara koya maka words ɗin ne. Su ne ginshikin duk wani karatun da za ka yi. As long as baka san bambancin wannan da wancan ba, to wallahi gaskiya za ka dinga fasaran gwari kuma ba za ka gane ma abin da ake nufi ba. So I hope this helps, kuma ina fata kun fahimci abin da nake nufi. So kar ka damu da wai ka san fasaran. Ga wa'inda ya kamata ka damu ka san fasaran su, wanda zaka iya ganin su, zaka iya taba su, to ka damu da sanin fasaran su. Amma duk abin da ba za ka iya ganin shi ba, za ka iya taba shi ba, ana amfani da shi ne wajen creating sentence, kar ka damu ma ka san wani dogon fasaran shi sosai. Ka san yadda za ka yi amfani da shi ne. Kun gane? So sai mu haɗa wani video na gaba. Ni na kun. Thank you very much.